Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wata rana ya zo kwanciya da daddare, kafin ya shigo gida sai yake faɗa cewa ina ma za a samu wanda zai zo ya gadi na a yau, ina ma a ce a samu wani ya zo ya zame min mai gadi a gidana. Ta ce ba wanda ya ce da manzon Allah ga zan zo ko ba zan zo ba. Sai ya shiga gida. Ta ce muna zaune a gida, muna zaune a ɗaki ne da manzon Allah, sai muka ji ƙaran makamai. Sai manzon Allah ce wane ne nan? Sai aka ce ai Sa'ad bin Abi Waqqas ya shiga sulke da kayan fada, ya zo ya gano manzon Allah. Ummu na Aisha tace manzon Allah yayi barci, Allah yayi barci mai nauyi a wannan dare, kasancewar Sa'ad bin Abi Waqqas ya zo gadin. Ya tabbata kuma cikin Sunan Tirmidhi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ummu na Aisha tace an kasance ana gadin sa, a zo gida ayi gadin sa. Yayin da Allah ya saukar da wannan ayar, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Sai manzon Allah ya leko ta window ko ta taga ya ce ayyuhan nasu yansarifu faqad asamani Allahu minan nas. Daga yau kowa ya kwashe makaminsa ya tafi sa gida, ba buƙatar mai gadi. Ubangiji ya ce wallahu ya'simuka minan nas, Allah zai tsare ka daga mutane, ba buƙatar mai gadi. Ina fata an fahimta. Wato ɗaukan mai gadi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi a daidai lokacin da ba a saukar da wannan aya ba, shin wannan ya ci karo da tawakkali? Ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wata rana ya zo kwanciya da daddare, kafin ya shigo gida sai yake faɗa cewa ina ma za a samu wanda zai zo ya gadi na a yau, ina ma a ce a samu wani ya zo ya zame min mai gadi a gidana. Ta ce ba wanda ya ce da manzon Allah ga zan zo ko ba zan zo ba. Sai ya shiga gida. Ta ce muna zaune a gida, muna zaune a ɗaki ne da manzon Allah, sai muka ji ƙaran makamai. Sai manzon Allah ce wane ne nan? Sai aka ce ai Sa'ad bin Abi Waqqas ya shiga sulke da kayan fada, ya zo ya gano manzon Allah. Ummu na Aisha tace manzon Allah yayi barci, Allah yayi barci mai nauyi a wannan dare, kasancewar Sa'ad bin Abi Waqqas ya zo gadin. Ya tabbata kuma cikin Sunan Tirmidhi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ummu na Aisha tace an kasance ana gadin sa, a zo gida ayi gadin sa. Yayin da Allah ya saukar da wannan ayar, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Sai manzon Allah ya leko ta window ko ta taga ya ce ayyuhan nasu yansarifu faqad asamani Allahu minan nas. Daga yau kowa ya kwashe makaminsa ya tafi sa gida, ba buƙatar mai gadi. Ubangiji ya ce wallahu ya'simuka minan nas, Allah zai tsare ka daga mutane, ba buƙatar mai gadi. Ina fata an fahimta. Wato ɗaukan mai gadi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi a daidai lokacin da ba a saukar da wannan aya ba, shin wannan ya ci karo da tawakkali? Ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wata rana ya zo kwanciya da daddare, kafin ya shigo gida sai yake faɗa cewa ina ma za a samu wanda zai zo ya gadi na a yau, ina ma a ce a samu wani ya zo ya zame min mai gadi a gidana. Ta ce ba wanda ya ce da manzon Allah ga zan zo ko ba zan zo ba. Sai ya shiga gida. Ta ce muna zaune a gida, muna zaune a ɗaki ne da manzon Allah, sai muka ji ƙaran makamai. Sai manzon Allah ce wane ne nan? Sai aka ce ai Sa'ad bin Abi Waqqas ya shiga sulke da kayan fada, ya zo ya gano manzon Allah. Ummu na Aisha tace manzon Allah yayi barci, Allah yayi barci mai nauyi a wannan dare, kasancewar Sa'ad bin Abi Waqqas ya zo gadin sa. Ya tabbata kuma cikin Sunan Tirmidhi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ummu na Aisha tace an kasance ana gadin sa, a zo gida ayi gadin sa. Yayin da Allah ya saukar da wannan ayar, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Sai manzon Allah ya leko ta window ko ta taga ya ce ayyuhan nasu yansarifu faqad asamani Allahu minan nas. Daga yau kowa ya kwashe makaminsa ya tafi sa gida, ba buƙatar mai gadi. Ubangiji ya ce wallahu ya'simuka minan nas, Allah zai tsare ka daga mutane, ba buƙatar mai gadi. Ina fata an fahimta. Wato ɗaukan mai gadi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi a daidai lokacin da ba a saukar da wannan aya ba, shin wannan ya ci karo da tawakkali? Ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wata rana ya zo kwanciya da daddare, kafin ya shigo gida sai yake faɗa cewa ina ma za a samu wanda zai zo ya gadi na a yau, ina ma a ce a samu wani ya zo ya zame min mai gadi a gidana. Ta ce ba wanda ya ce da manzon Allah ga zan zo ko ba zan zo ba. Sai ya shiga gida. Ta ce muna zaune a gida, muna zaune a ɗaki ne da manzon Allah, sai muka ji ƙaran makamai. Sai manzon Allah ce wane ne nan? Sai aka ce ai Sa'ad bin Abi Waqqas ya shiga sulke da kayan fada, ya zo ya gano manzon Allah. Ummu na Aisha tace manzon Allah yayi barci, Allah yayi barci mai nauyi a wannan dare, kasancewar Sa'ad bin Abi Waqqas ya zo gadin sa. Ya tabbata kuma cikin Sunan Tirmidhi.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma na Aisha tace an kasance ana gadin sa, a zo gida a yi gadin sa. Yayin da Allah ya saukar da wannan ayar, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Sai manzon Allah ya leko ta window ko ta taga, yace ayyuhan nasu yansarifu faqad asamani Allahu minan nas. Daga yau kowa ya kwashe makaminsa ya tafi sa gida, ba buƙatar mai gadi. Ubangiji ya ce wallahu ya'simuka minan nas, Allah zai tsare ka daga mutane, ba buƙatar mai gadi. Ina fata an fahimta. Wato ɗaukan mai gadi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi a daidai lokacin da ba a saukar da wannan aya ba, shin wannan ya ci karo da tawakkali? Ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wata rana ya zo kwanciya da daddare, kafin ya shigo gida sai yake faɗa cewa ina ma za a samu wanda zai zo ya gadi na a yau, ina ma a ce a samu wani ya zo ya zama min mai gadi a gidana. Ta ce ba wanda ya ce da manzan Allah gani zan zo ko ba zan zo ba. Sai ya shiga gida. Ta ce muna zaune a gida, muna zaune a ɗaki ne da manzan Allah, sai muka ji ƙaran makamai. Sai manzan Allah ce wane ne nan? Sai aka ce ai Sa'ad bin Abi Waqqas ya shiga sulke da kayan fada, ya zo ya gano manzan Allah. Ummu na Aisha ta ce manzan Allah yayi barci, Allah yayi barci mai nauyi a wannan dare, kasancewar Sa'ad bin Abi Waqqas ya zo gadin. Ya tabbata kuma cikin Sunan Tirmidhi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma na Aisha tace an kasance ana gadin sa, a zo gida a yi gadin sa. Yayin da Allah ya saukar da wannan ayar, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Sai manzon Allah ya leko ta window ko ta taga, yace ayyuhan nasu yansarifu faqad asamani Allahu minan nas. Daga yau kowa ya kwashe makaminsa ya tafi sa gida, ba buƙatar mai gadi. Ubangiji ya ce wallahu ya'simuka minan nas, Allah zai tsare ka daga mutane, ba buƙatar mai gadi. Ina fata an fahimta. Wato ɗaukan mai gadi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi a daidai lokacin da ba a saukar da wannan aya ba, shin wannan ya ci karo da tawakkali?